Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana jigo da sirrin samun cin nasara a rayuwa. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Baqara: wasta'inu.
واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ce wasta'inu, ku nemi taimako. Ku nemi taimako a cikin me? Ba faɗi abin da za a nemi taimakon a cikinsa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya shafe jaru wal majrur muta'alliq bi fi'li ista'inu, wanda ya kamata ne a ce ista'inu fi kaza wa fi kaza wa fi kaza, ku nemi taimako cikin abu kaza da cikin abu kaza da cikin abu kaza. Amma sai Allah kawai ya ce ku nemi taimako, bai faɗi a cikin me ba. Malamai suka ce saboda a cikin komai ma abin da kake buƙata dan kai nasara na farko shine haƙuri. Ma'ana ka nemi taimako cikin kasuwancinka, ka nemi taimako cikin zama da maƙwabta, ka nemi taimako cikin karatu, cikin karantarwa, cikin siyasa, cikin jagorancin al'umma na rayuwa da na addini da na komai. Duk abin da za ka yi ka nemi taimako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To amma da me za ka nemi taimakon? Sai Ubangiji ya ce bis sabri, a matakin farko da haƙuri. Da haƙuri. Idan za ka yi karatu in baka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. In za ka karantar in baka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. In za ka yi kasuwanci in baka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Domin yau za ka fita kasuwa ka je baka yi cinikin ko sisi ba, in baka yi haƙuri ba ka ce gobe ba za ka koma ba, to kuma sai ka yi asara. Yau za ka je makaranta, ƙila malami ya ɓata ma, ƙila malamin bai shigo ba, ƙila wani abokin karatunka ya ɓata ma. In baka yi haƙuri ka jure gobe ka koma ba, to ka yi asara. Kai budurwa za ka nemi aurenta, in babu haƙuri ba za a kai ga ɗaura auren ba. Yau za ka je minti 2, minti 3 zuciyarka.